A yau Alhamis 3 ga watan Agusta na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
Maryam, manyan hafsoshin sojin ƙasashen ECOWAS sun soma wani taro a Najeriya dangane da juyin mulki a ƙasar jamhuriyar Nijar. Makonni gabanin taron kolin Amurka da Japan da Koriya ta Kudu da aka shirya gudanarwa a Amurka, Beijing na ƙoƙarin ƙara cuɗanya da makwabtan ƙasashen biyu na yankin Asiya. Iran ta rataye wasu 'yan tsiraru 'yan kabilar Buluci su 11 bisa zargi da tuhume-tuhume cikin sa'o'i 48, lamarin da ke ƙara ruru ta fargabar ci gaba da aiwatar da hukuncin kisa ga al'ummar ƙasar.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masu sharhi kan harkokin yau da kullum sun ce matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka kan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ya yi daidai, domin hakan zai zama darasi ga wasu da ke da burin yin hakan nan gaba.
Idan ba ɗauki mataki mai tsanani a kan irin wanga canza mulki ba, kaga mu ta samun irin su zuwa zuwa. Mulkin soja na Burkina Faso, Mali da Guinea Bissau tsoro suke kamar idan aka bi wancan Tchiani ka da shi kan kujera a Niger, aka dawo da Bazoum, kagan zuwa zuwa aka ci musu sauka, su ma sauka ba, su ma da biyo su da hari.
To za ku ji ƙarin bayani nan gaba, sannan za ku ji yadda manazarta sha'anin tsaro ke ci gaba da bayyana matsayinsu dangane da barazanar amfani da ƙarfi da ƙungiyar CEDEAO ta yi wa sojojin Nijar da kuma yadda Faransa ke gaba-gaba wajen ganin akwai buƙatar a yi amfani da ƙarfi don tabbatar da mayar da shugaba Muhammad Bazoum kan mulki.
Faransa tana gaba da cikin wanda suke nemo a maido mulki wannan da, saboda ita kasan bayan Burkina Faso da Mali, Niger ne ya zamanto inda take da ƙarfin zama. To yanzu in Niger kin kuma ya cakule, kasan lalle abin ya zama mata babbar darura a nan iyakan Sahel ma zaman Faransa ya zama babbar darura.
A Najeriya kuwa za ku ji cewa ƙungiyoyin ƙwadago sun amince su dakatar da yajin aiki da zanga-zangar lumana na gama gari da suka fara a jiya Laraba a duk faɗin ƙasar bayan ganawa da shugaba Bola Tinubu da yammacin jiya. Muna kuma tafa da rahoto akan martanin da masana harkokin ƙwadago suka maida dangane da nasara ko tasirin zanga-zangar da ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ta NLC ta gudanar a jiya. A gefe guda kuma, ga dukkan alamu shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na shirin ƙara yawan ma'aikatu a yayin da ya aikawa majalisar dattawa ƙarin sunayen ministoci 19, ciki har da wasu tsofaffin gwamnoni, wani abu da jam'iyyun adawa suka yi tar da shi.
Wayannan al'amura da ake a Najeriya na cin mutuncin 'yan al'ummar Najeriya ya yi yawa. A cikin matsalolin da 'yan Najeriya suke ciki, yunwa da cin hanci da rashawa da yake 'yan Najeriya suke ciki, sai a ce wa'annan ne su ne kuma su zama cewa su ne ministocin da su shugabanci Najeriya. Kaco.
A yau za ku yi mana afuwa, ba za mu samu damar kawo muku shirin domin iyali ba, amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Manyan hafsoshin sojin ƙasashen ECOWAS sun soma wani taro jiya Laraba a Najeriya dangane da juyin mulki a ƙasar Nijar. To a farkon wannan makon ne ƙungiyar ta ECOWAS ta shata wa'adi ga shugabannin juyin mulkin na Nijar da su mayar da hambararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum kan mulkin sa ko su fuskanci matakin soji. Gargaɗin ya haddasa martani mai tsauri daga ƙasashe biyu makwabtan Nijar waɗanda su ma shugabanninsu suka hau mulki ta hanyar juyin mulki. Yayin da ya rage saura kwanaki 4 a wa'adin na mayar da zababben shugaba Bazoum kan mulki, tare da gargaɗin da ƙasashen Mali da Burkina Faso suka bayar, fargabar tashin hankali na karuwa a yankin na Sahel a wannan makon. Ƙungiyar ta ECOWAS ta kakabawa Nijar ɗin takunkumi, to amma ƙasar Gini, wadda ita ma shugabanta ya karɓe iko ne ta hanyar juyin mulki, ta ƙauracewa matakin. Faransa da Tarayyar Turai duk sun dakatar da tallafi ga ƙasar ta Nijar bayan juyin mulkin na makon jiya. Faransa, wacce masu goyon bayan juyin mulkin suka kai wa ofishin jakadancin ta hari, ta soma kwashe 'yan ƙasar ta da 'yan wasu ƙasashe daga Nijar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ya yi magana da Bazoum a yammacin ranar Talata. Kano kuma ya jaddada goyon bayan Amurka da ƙawayenta ga tsarin demokuraɗiyya. A halin da ake ciki kuma, fadar shugaban Amurka ta White House ta ce tana sa ido sosai kan juyin mulkin da aka yi a Nijar a daidai lokacin da ofishin jakadancin Amurka ke shirin kwashe wasu ma'aikata daga ƙasar da ke yammacin Afirka.
Yayin da masu yunkurin juyin mulki ke kallon wa'adin ranar Lahadi don maido da hamɓararren shugaban da aka zaɓa ta hanyar demokuraɗiyya, manazarta sun ce Moscow da Beijing suna sa ido kan Yamai tare da neman damar faɗaɗa tasirinsu. Muna kallon wannan lamari sosai da sosai kuma ba mu yanke wata shawara ba, amma tabbas za mu shiga ka'in da na'in don tantance taimakon da za mu bayar, a cewar John Kirby a lokacin, wato daraktan yaɗa labarai da sadarwa na Majalisar Tsaron Ƙasar Amurka, a lokacin da yake jawabi ga manema labarai a wannan makon. Juyin mulkin da aka yi a Jamhuriyar Nijar a makon jiya ya bi sahun juye-juyen mulki na baya-bayan nan da aka yi a ƙasashen Mali da Gini da Burkina Faso, inda wasu gungun jami'an soji suka nuna rashin jin daɗin su kan matsalar tsaro da rashin shugabanci na gari, suka kame shugaban ƙasar, suka mamaye kafofin watsa labarai, inda suka ayyana kansu a matsayin suke riƙe da madafun iko. Makonni gabanin taron Amurka da Japan da Koriya ta Kudu da aka shirya gudanarwa a Amurka, Beijing na ƙoƙarin ƙara cuɗanya da makwabta biyu na yankin Asiya. Masana sun ce matakin na da nasaba da ƙoƙarin da Beijing take yi na ƙarfafa alaƙa da Koriya ta Arewa da Rasha. Ministan harkokin wajen Japan Yoshimasa Hayashi ya bayyana shirin na ƙasar China a wani taron ƙarawa juna sani da aka yi wa kafofin watsa labaran Japan a makon da ya gabata. Yana mai cewa babban jami'in diplomasiyyar China Wang Yi ya ba da sanarwar gudanar da tarukan tattaunawa mai zurfi tare da Seoul da Tokyo. Da alama shawarwarin na da manufar gurgunta dangantakar da ke tsakanin Amurka da manyan ƙawayen nata biyu, waɗanda suka sha alwashin gaggauta haɗin gwiwar tsaro da tattalin arziki bayan tarukan koli biyu a wannan shekara. A watan Mayu ne shugaban Amurka Joe Biden ya gayyaci shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol da Prime Minister Japan Fumio Kishida domin halartar taron koli na ƙasashen uku. A makon da ya gabata aka sanar da wurin da za a gudanar da taron a ranar 18 ga watan Agusta a cibiyar David da ke Maryland.
To madalla, kafin ku ji ƙarshen labaran duniyar, za mu taɓo ɓangaren rahotanninmu. Bayan da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta sanya wa sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar takunkumi, masu sharhi a ƙasar Ghana na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da batun. Galibi suna ganin hakan yayi daidai don daƙile aukuwar hakan nan gaba a wasu ƙasashen yankin. Wakilin Muryar Amurka Idris Abdallah Bako ya aiko mana da wannan rahoton.
Mashaharantan suka ce matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka kan sojojin da suka yi juyin mulkin ya yi daidai, domin hakan zai zama izina ga wasu da ke da burin yin juyin mulki nan gaba. Rashin ɗaukar tsatsauran mataki kan ƙasashen Mali, Burkina Faso da Gini, waɗanda suka yi juyin mulki a baya-bayan na ya taimaka wajen wannan juyin mulkin, kamar yadda mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Yunus Salahuddin Obanjo ya ce.
Ni ina ra'ayi da cewa a ja kunnen duk wanda yake dai da mataki na juyin mulki ke, saboda mu duka mun ce mun tabbatar kuma mun amanna demokratiya. Juyin mulki ba abin da mu sake koma lamari na juyin mulki ba, amma akwai buƙatar kuma duba yadda shugabannin da ake zaɓen su kan hanyar demokratiya suke tafiya da irin shugabancin da yake ake ba su, yana da muhimmanci sosai. Abin tambaya shine, wa'annan takunkumin da yake su yan ECOWAS sun dibiya ma kasan Niger, dama kasan Niger duba irin matsalar da suke ciki na batun tattalin arziki, sai kuka kara dibiya musu irin wanga matsaloli, mazaunan kasan ya lamarin shi ne kasance? Yasa akwai buƙatar a sake duba ya da yi a samu daidaituwa, a ci gaba da muhawara yadda da samu shugabannin soji wanda suka yi juyin mulkin nan da waɗanda yake kuma suke cikin siyasa na ƙasar Niger. Abin da kuma ya kamata sake duba shine, mu duba akwai ƙasashe kamar Mali, ƙasashe kamar Burkina Faso da suka yi juyin mulki, me an kai musu, me ya faru ƙasashen nan? Ka gani wasu ababen ga dukan da yake an bari ya faru ba ɗau mataki wanda yake da ya dagire wayannan ba, shi yasa sauran ƙasashe kuma ke duba kamar su ma sai su ɗau mataki kan ainihin juyin mulki.
Isa Abdulsalam mai sharhi ne kan siyasa kuma sakataren jam'iyyar CPP na yankin Ashanti ya ce matakin da ECOWAS ta ɗauka kan Nijar zai ƙara kare dimokuraɗiyya. Ya ce hakan zai kiyaye komawa ga shekarun baya da sojoji suka yi kaka gida a mulkin Afirka.
In Afirka suka yi shirin, ya zama sojoji wani hujja ko lokaci kowane abu ya zo da bai ta kara karya ba, sai su juyin mulki. To kan da za a yi a muyan mu sere wayan ga gwamnati na farin fulla wanda ya kawo da ci gaba wurin shekara 10 da muka samu Afirka duka na ciki, shine dole an aikuwa su hada kai kiyaye wanga gwamnatin farin fulla. Abin da su nan shine su kowane kasan da Juyin mulki duka su tabbatar kamar wannan ƙasar nan ba samun ci gaba wannan kasa. A sa musu wani takunkumi ne ka musu kunci da zama da yan garin su tashi ci gaba, a'a, ba za mu yarda da gwamnatin soja ba, akwai muna da gwamnatin farin fulla kan da mu samu sauƙi da walwala mu yi mu ci gaba da harkokin mu. To shi ECOWAS sun yi ne suna ganin ya zama ma sauran wasu ƙasashe darasi. An ba haka za a yi ba, ya kama Afirka ci ba. An so manga an taba samun tahiri. In ga duba cikin 70s ko 80s, kusan an samu Afirka kusan kowa gwamnatin soja ke mallakan su. To in ba an ɗau takunkumi da sauri ba, wayan ga abin da ya faru wani shekaru 20 30 da wuce shi zai sake na komowa kuma ma Afirka.
Alhassan Suleiman Bello, mai bincike ko mai sharhi kan ƙasa da ƙasa, ya ce ƙasashen Mali, Burkina Faso da Gini da suke gargaɗin ECOWAS suna yin haka ne domin rigakafi. Ya ce idan aka yi nasara kan Nijar, to lalle hankali zai koma kansu.
Idan ba ɗauki mataki mai tsanani a kan irin wanga canza mulki ba, kaga mu ta samun irin su zuwa zuwa, kuma ba dai kawo mana ci gaba a jihar a West Africa ba. Bisa ra'ayin da ECOWAS ta ɗauka, ra'ayi ne da ya dace, ra'ayin da fi kowa ya goyi bayan su. Ba da jima wannan ba, mulkin soja na Burkina Faso, Mali da Guinea Bissau su ma sun zo sun fito da nasu communique cewa idan aka bi sojin Nijar da hari da bindiga, su ma za su fita cikin ECOWAS, za su goyi bayan wayancan. Da kansu sun sani abin da ake cewa symbolic ne, tsoro suke kamar idan aka bi wancan Tchiani ka da shi kan kujera a Nijar, aka dawo da Bazoum, kagan zuwa zuwa aka ci musu sauka, su ma wasu sauka ba, su ma da biyo su da hari. Shi yasa ihu ne suke kai su ma su samu su tsare kansu. I'm in support of ran ECOWAS, a ja musu magana, a ba su deadline, idan ba su bi ba a biyo su kawai kamar da aka biya jami'a.
Baya ga ECOWAS, ƙasar Faransa da ta yi wa Nijar mulkin mallaka ta yi Allah wadai da juyin mulkin. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta dakatar da haɗin gwiwar tsaro da taimakon kuɗi ga Nijar, yayin da Amurka ta yi gargaɗin cewa taimakon da take bayarwa ga ƙasar na cikin haɗari. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Iran ta rataye wasu 'yan tsiraru 'yan kabilar Baloch su 11 bisa tuhume-tuhume cikin sa'o'i 48, a cewar wata ƙungiya mai zaman kanta a yau Laraba. Lamarin da ke kara ruruta fargabar cewa ana ci gaba da aiwatar da hukuncin kisa ga al'ummar ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Iran mai cibiya a ƙasar Norway ta bayyana cewa an rataye 'yan kabilar Balochi har wato 'yan ƙasar Iran guda tara da wasu 'yan kabilar ta Balochi 'yan ƙasar Afghanistan da ke makwabtaka da ƙasar su biyu daga safiyar Lahadi zuwa safiyar Talata. Ƙungiyar ta ƙara da cewa ta sami jumlar hukuncin kisa 61 da aka zartar a duk faɗin ƙasar ta Iran a cikin watan Yuli, yayin da Iran ke ci gaba da aiwatar da hukuncin kisa wanda ya zuwa yanzu ƙasar ta kashe mutane 423 a bana. Masu fafutuka na zargin Iran da yin amfani da hukuncin kisa ɗin don yada tsoro a ko'ina a cikin al'ummar ƙasar, sakamakon zanga-zangar da ta ɓarke a watan Satumban da ya gabata kan mutuwar Mahsa Amini 'yar shekaru 22. An tsare yarinyar ne 'yar asalin ƙasar Iran daga kabilar Kurdawa bisa zargin ta saɓawa tsauraran ka'idodin sanya tufafi na mata na jamhuriyar ta Musulunci. A ƙarshe, tuhuma mai cike da tarihi da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da haɗa baki domin sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2020 ta zargi Trump da mashawartansa da kitsa wani gagarumin shiri na lalata ayyukan yankunan zaɓe, wato Electoral College a turance, ɗaya daga cikin abubuwan da ba a cika fahimta ba a tsarin zaɓen Amurka. Tuhumar da aka fitar a ranar Talata ta zargi Trump da neman haifar da rudani dangane da sakamakon zaɓen da ya sha kayi a hannun shugaba Joe Biden ta hanyar sa wasu mutane a jihohi bakwai da aikawa da sakamakon zaɓe na bogi ga majalisar dokoki. A cewar masu gabatar da ƙara, fatan da suka yi shine bayyanar sakamakon ƙarya tare da sahihin sakamakon da aka tabbatar a hukumance zai baiwa abokan Trump a majalisar dokoki hujjar cewa babu tabbas a sakamakon zaɓen da kuma jinkirta tabbatar da nasarar Biden. A taƙaice dai, jinkirin zai baiwa tawagar Trump ƙarin lokaci domin ƙalubalantar sakamakon. Idan kuma daga ƙarshe aka amince da sakamakon na ƙarya, to sakamakon da yawancin masana ke cewa zai iya saba doka, sauyin ƙuri'un a jihohi bakwai da aka yi niyya zai baiwa Trump nasara. A ƙarshe majalisar ta yi watsi da ƙuri'un zaɓen na jabu tare da tabbatar da nasarar Biden. Amma bayan gungun babban magoya bayan Trump sun mamaye ginin majalisar dokoki, lamarin da ya tilasta wa 'yan majalisar ficewa daga majalisar, Tare da raunata jami'an 'yan sanda da dama, har ma da sanadiyar mutuwar wasu da dama.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Manazarta sha'anin tsaro na ci gaba da bayyana matsayinsu akan barazanar amfani da ƙarfi da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta CEDEAO ko ECOWAS ta yi wa sojojin Nijar akan buƙatar su mayar da hambararren shugaba Muhammad Bazoum kafin shuɗewar wa'adin mako guda. Da suke mai da martani kan ikirarin na ECOWAS, ƙasashen Mali da Burkina Faso sun lashe takobin kai wa sojojin da suka yi juyin mulkin a Nijar ɗauki, muddin ƙungiyar ta CEDEAO ta yi amfani da ƙarfin soja wajen warware wannan rikici. To sai dai kamar yadda za a ji a tattaunawarsu da Sulaiman Mumuni Barma, mai sharhi akan sha'anin tsaro Dr. Seidik Abba na ganin Mali da Burkina Faso ba su da ƙarfin da zai ba su damar taka wata babbar rawa idan CEDEAO ta zartar da ƙudurinta akan sojojin na Nijar.
Eh, lalle gaskiya ne, Mali da Burkina Faso suna fama da ta'addanci. Ba su samu suka ci nasara kan wannan ta'addanci da suke wanda ya dame su. E, kaman ka ɗauki ƙasa kaman Burkina Faso, ana zato ma 'yan ta'ada sun riƙe kaman ƙasa 40% yana hannunsu, kuma nike tsammani abin ya yi haka ma. To wanda bai yaƙi kanshi ba, bai ceci kanshi ba, ba za a iya tsammani zai hoto ya ceci wani ba. In ka ɗauki Mali, shi ma ba ta tsira ba. Wadda ake ce ma Islamic State ko Daesh, kuma da su 'yan Alkaida wanda suke tare da shi Iyad Ag Ghali, suna ba ƙasar Mali wahala sosai. To wanda yake cikin irin wannan abu zai huto ya ce zai ɗauki sojoji ya aika ƙasashen waje, kasan lalle kaman za a ce ya yi wani niyya wanda ya fi ƙarfinsa.
Ƙasar Faransa ta soma kwashe 'yan ƙasarta da ke nan Nijar. Yaya za a iya fassara wannan yunkuri na Faransa da ke kan gaban waɗanda ke ganin dole sai an yi amfani da ƙarfi?
Eh, lalle wannan niyya da ƙasar Faransa ta yi ta ɗauke 'yan ƙasashenta wanda suke zama a Nijar, za a iya cewa ma kamar rigakafi ne. Faransa da yake an yi zanga-zanga, an nemi toya ambasad kinta, kuma an nemi wasu abubuwa, tana tsoron kar aje kuma abin ya ƙara cakulaya. Bare in kuma abin ya kai kamar yadda ka faɗi, inda sai ta kawo gudunmawa wajen ECOWAS, in ECOWAS za ta aika sojoji. Tunda Faransa ta ce ko aika sojoji ne in ECOWAS sai ita tana bayan ECOWAS kuma za ta kawo mata taimako. To ka san kenan in akwai 'yan ƙasar Faransa a nan aka yi irin wannan abu, dole mutane za su nemi fansa. Saboda haka ma Faransa tana iya ɗauke mutanenta. Faransa tana gaba da cikin wanda suke nemo a maido mulki wannan da, saboda ita kasan bayan Burkina Faso da Mali, Niger ne ya zamanto inda take da ƙarfin zama. To yanzu in Niger kin kuma ya cakule, kasan lalle abin ya zama mata babbar darura a nan iyakan Sahel ma, zaman Faransa ya zama babbar darura. In kuma ba ta da Sahel, ba ta da wasu ƙasashe inda take da ƙarfi kamar nan wajen Sahel kin. Shi ne yasa take ba da wannan babban ƙoƙari saboda a samu maganin wannan abu da ya faru a Nijar, juyin mulki, a maido tsofan mulki, saboda ita ta fi gane da haka shine ribanta.
To amma Dr. Abba Sadiq, ba ganin kamar halin da aka shiga a jamhuriyar Nijar zai iya mayar da Nijar ɗin ko kuma yankin Sahel tamkar wani fagen kafsa yaƙi tsakanin Rasha da ƙasashen yammaci?
A'a, yo wannan yaƙi ai dama yana nan. Eh, a Burkina Faso, a Mali, Rasha ne da sauran ƙasashe, kowa yana neman ya samu fage. Eh, dama Nijar ita ce ba inda ba a kai nan ba. Ko da yake ni ban tabbatar da Rasha ta sa wani hannu cikin wannan juyin mulki da aka yi ba. Amma yana yiwuwa ya zama mata aiki ya zo daidai lokacinsa. To tun da yanzu kamar su wanda suka yi juyin mulki ya zamanto kowa ya tsane su kuma ana neman a yaƙe su, kasan sai su nihi wanda ke iya kawo musu taimako. Rasha ita ma in ta ga kaman kowa ya yi Allah wadda ya yi watsi da abin nan, sai ta ga kaman gashi ta samu fage inda take iya ci gaba.
To madalla, yanzu kuma za mu leƙa Najeriya.
Bayan ganawa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu da yammacin jiya Laraba a fadar gwamnati da ke Abuja, ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun amince su dakatar da yajin aiki da zanga-zangar lumana na gama gari da suka fara a jiya a duk faɗin ƙasar. Wakilin Muryar Amurka Umar Faruk Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugabannin ƙungiyoyin kwadago na Najeriya waɗanda suka kira yajin aiki kuma aka fara shi, wato shugaban ƙungiyar kwadago ta NLC Comrade Joe Ajaero da na Trade Union Congress Festus Osifo, sun yi wata ganawa ta gaggawa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda suka fahimci juna suka daidaitu cewa ƙungiyar ta kwadago wato NLC da TUC za su jan yajin aikin da suka fara domin su ƙara jan ɗamarar yin zama na gadaga domin tabbatar da cewa an fahimci juna tsakanin su da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yadda yajin aiki ba zai yi wani amfani a ci gaba da yin shi ba. Sanarwar da Dele Alake, mai ba shugaban ƙasar Najeriya shawara akan ayyukan yada labarai, ya bayyana cewa lallai ƙungiyoyin guda biyu sun amince bisa ga yarda da juna da aka samu tsakaninsu da shugaban ƙasa Bola Tinubu, inda shugaban ƙasa ya ba su tabbacin cewa lallai a cikin watan Disamba ne matatan mai ɗin nan ta Fatakwal za ta fara aiki bayan da aka daɗe ana gyaran ta bisa ga yarjejeniyar da aka cima tsakanin kamfanin mai na Najeriya mai zaman kansa NNPC Limited da kuma kamfanin na Italiya wanda ke gyaran matatar Maire Tecnimont PSPA. Kamar yadda sanarwar ta Dele Alake ta bayyana, ta ƙara ba da tabbacin cewa an fahimci juna tare da aminci tsakanin ƙungiyoyin kwadago na Najeriya da Bola Ahmed Tinubu cewa za a yi zama na musamman nan gaba domin a duba duk bukatun ƙungiyar ta kwadago, kuma za a buɗe cikin gwamnati domin a fahimci juna ta yadda za a yi aminci da yarda da juna cewa yajin aiki ba za a sake buƙata a yi shi ba, domin sun yadda Bola Ahmed Tinubu da gaske yake zai aiwatar da yarjejeniyar da duk aka cimma tsakanin ƙungiyoyin kwadago na Najeriya da shi. Yanzu dai an sa ido a ga irin yadda wannan janye yajin aikin zai yi tasiri dangane da goyon baya ko rashin goyon baya da ya samu a waɗansu ɓangarori daban-daban na Najeriya, yayin da ake ganin cewa wannan daga kafar wataƙila ita ce za ta fi zama a ala domin irin hasarar da wannan yajin aikin ya fara kawo a cikin Najeriya. Umar Faruk Musa, Amurka, a Abuja, Najeriya.
Ko da yake ƙungiyar kwadago a Najeriya ta janye yajin aikin da zanga-zangar lumana da ta fara a jiya Laraba, masana kan harkokin kwadago da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun fara mayar da martani dangane da nasara ko tasirin zanga-zangar. Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana da wannan rahoton.
Tashin farashin kayayyaki da faduwar darajar naira, ƙarin kuɗin makaranta musamman makarantun ilimi mai zurfi da kuma tsadar sufuri na daga cikin batutuwan da ke damun 'yan Najeriya, kuma su ne ƙungiyoyin ma'aikata na ƙasar ƙarƙashin uwar ƙungiyar kwadago ta NLC ke nuna adawa da su, har ma ta gudanar da zanga-zangar lumana. Dr. Mansur Datti malami ne da ke koyar da ilimin harkokin kwadago da nagartar aiki a kwalejin nazarin harkokin gudanarwa da sha'anin mulki ta Kano.
Bayan tarurruka da ƙungiyar kwadago, da ƙyar aka rinjayi ƙungiyar kwadago ta yadda cewar ta fito ta wannan protest ɗin, sannan a tafi yajin aiki na baba sai ta gani. Saboda shi yajin aiki yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙasar gwamnati. Sannan kuma yajin aiki, kamar yadda ya nuna a cikin ƙasashe manya-manya a duniya, yana ɗaya daga cikin abin da yake juya ma gwamnati. Ƙasar Nijar ta samu juyin mulki, kuma waɗannan dalilai na matsi da na karyewar tattalin arziki shi 'yan ƙungiyar kwadago suke faɗa. To ƙungiyar kwadago bata shirya ba a gaskiya. Zancen gaskiya ne, ƙungiyar kwadago da da gaske take yi, to da za ta tafi yajin aiki na dindindin ɗin na sai baba ta gani.
To amma a cewar Kwamar Sa'id Bello, tsohon memba a kwamitin koli na ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC, zanga-zangar lumana ta NLC ta yi armashi.
Gaskiyar lamari, a wannan fitowar da aka yi an samu nasara, tunda a baya ba a samu irin waɗannan abubuwan da aka yi mutum da NLC ta kira ta kira ba wanda ya ce kala. Saboda haka an watsa musu ƙasa a ido, shi yasa gaba ɗaya suka kasa yin wani abu. Ai abin ba daga maganar Buhari ba ne ko daga a'a, saboda 'yan ƙasar sun ƙi ne su fito ko su amince a yi abin da za a yi. Sannan kuma akwai waɗanda suka jahilci Buhari ya taɓa tsalle dinga ihu duk wanda ya ƙara man fetur ya kai naira 45 a lita ɗaya to ya cuci 'yan Najeriya. To shi ko ya kai shi har nawa?
Wajen 200 da wani abu ya je kai shi. Kuma 'yan Najeriya, maimakon talakan nan da ya tsalle ce ko a mutu ko a sai Buhari ya fito a yi wannan abin, ya ƙi yadda. Sai tashi babu shiga tsuntsu ba shiga tarko. Shi sa kuma jama'a suka dinga shiga cikin wannan musifar da ake ciki. To gaskiya saboda haka talaka su suke ji a kansu. To amma dai alhamdulillah, yanzu wannan abin da aka yi an yi daidai, kuma mutane ya kamata su daɗa ba da haɗin kai. In goma an ce a fito, a fito ɗin fiye da yadda ake tunani.
Sai dai duk da haka, gwamnati da ƙungiyar kwadago na da damar fitar da talakawan Najeriya daga wannan yanayi da suka tsinci kansu, a cewar Dr. Mansur Datti.
A ita ɓangaren gwamnati tana da hanyoyi da dama waɗanda za ta iya ta fitar da talakawanta daga cikin wannan matsin. Idan wannan gwamnatin ta yadda ta fara gyara refinery kuma ta gina waɗansu, to sai fa mun rasa yadda za mu yi da man fetur, saboda duk abin da yake jawo tsadar man fetur ɗin ya riga ya kau. Amma idan ƙungiyar kwadago za ta dawo ƙungiyar kwadago ta gaske, ta yi aiki bil haƙƙi da gaskiya, to wallahi tallahi ƙungiyar kwadago za ta sama wa talaka sauƙi kuma za ta sama wa gwamnati mafita.
Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To har yanzu dai muna nan a Najeriya. Ga dukkan alamu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin ƙara yawan ma'aikatu a yayin da ya aikawa majalisar dattawan ƙasar ƙarin sunayen ministoci 19. Ƙari kenan akan suna 28 da ya riga ya aika a makon da ya gabata. To sai dai wasu jam'iyyan adawa sun yi tir da wannan yunkuri. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya gabatar da ƙarin sunaye da ake buƙatan tantancewa a matsayin ministoci su 19 da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aika wa majalisar. A ciki har da wasu tsofaffin gwamnoni biyar da Simon Lalong na jihar Plateau, da Bello Matawalle na jihar Zamfara, da Atiku Bagudu na jihar Kebbi, da Ibrahim Gaidam na jihar Yobe, sai kuma Adegboyega Oyetola na jihar Osun. Waɗannan sunaye sun kawo jimla da aka miƙa wa majalisar zuwa 47, wanda yake nuna alamun za a ƙara yawan ma'aikatu. Yawan sunayen ya bambanta da na gwamnatocin baya da yawan su bai kai 47 ba. Wannan ya jawo hankalin jam'iyyar Labour, inda mai magana da yawunta Dr. Yunusa Tanko ya ce su ba su gamsu da wannan mataki ba.
Ka mu namu a gamu ganin wayannan al'amura da ake a Najeriya na cin mutuncin 'yan al'ummar Najeriya ya yi yawa. Babu wani ƙwarewa, bai nuna cewar bajinta ba ne cewar a cikin matsalolin da 'yan Najeriya suke ciki, yunwa da cin hanci da rashawa da yake 'yan Najeriya suke ciki, sai a ce wa'annan ne su ne kuma su zama cewa su ne ministocin da su shugabanci Najeriya. Kaco, to mu dai gaskiya ba wai mun yi ba mun musu ba mu musu fatan rashin alheri ba, sai dai mai fatan cewa Allah dai ya sa mu samu abubuwan da muke roƙon Allah ya mana a cikin kotu idan za mu samu mu gyara ƙasar nan, domin wa'annan da aka zaɓa nan gaskiya daga kan gwamnati na ƙasar ba gyara ƙasar nan za su yi ba. An riga ma ta riga ma ta nuna dama an ce jim'an da ta kyau daga Laraba ake ganin ta. Yanzu mutanen Najeriya suna cikin wani irin hali har a cikin suna nadama. Allah shi kiyaye.
Amma ga sanata mai wakiltar Jigawa ta Arewa maso Yamma, Babangida Husaini, majalisa ta riga ta keɓe rana da za ta tantance waɗanda aka kawo sunayen nasu.
Azubi na biyu an kawo ministoci 19, wanda kuma in Allah yadda Juma'a in Allah yadda zan fara tantance su.
To kenan majalisar da ta ba za ta tafi hutu ba sai ta kammala tantance dukkan ministocin?
Eh, gaskiya ne, ba za mu tafi ba. Wannan shine gudunmuwar mu ga cigaban ƙasar mu, kuma abin da ya kawo mu nan kenan. Da za mu tabbatar da cewar mun tantance su ga baki ɗaya, kana yi su sai mu tafi hutu.
Kenan tun da ku ba ku fara hutun ku a daidai lokaci ba, misali kamar ran 27 ga wannan watan, in kuka tafi hutun za ku ƙara wannan makonni biyu?
To, a tunani dai akwai haka, amma ni na san haka ba zai yiwu ba. Dalili shine na san zuwa lokacin a kasafin kuɗin ƙasa zai zo. Kin ga shi ma wannan aiki ne mai mahimmanci a kalandar majalisa. Saboda haka lalle lalle na tabbatar wannan ma shi ma gudunmuwar da za mu bayar ta wannan hutun mu yanke shi, da zaran aka kawo kasafin kuɗin ƙasa mu fara aiki a kan shi.
Ya zuwa yanzu dai mutane 28 majalisar dattawa ta riga ta kammala tantance su kafin a ci gaba da sauran mutane 19 da shugaba Bola Tinubu ya miƙa masu.